Wani lokaci za mu kasance duk ga mu gaban Allah subhanahu wataala. Na'am.
وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم، أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
To mushrikan Makka har Allah na bayani akan su. Idan sun ga manzon rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ƙwallata juna suke yi, ai ku to ga mutu ne nan, ai ga mutu ne nan. Amma wanda ba su san shi ba sai a ta nuna musu, ai ga can, ai ga can. Shi manzon rahama yanzu za abin mamaki idan sun gane, ƙwallata juna suke yi, kuto. Shi yasa wani lokaci ma har kiran juna suke yi, ku zo, ku zo, hal nadullukum ala rajulin yunabbi'ukum idza muzziqtum kullu mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid aftara Allah al-kadhib am bihi janna. Mamaki suke yi, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo mu gwada muku mutunan da wai yake cewa wai idan kun ka mutu kun ka zan ƙasa, kun zan ƙasa, wai za a tayar da ku. Ku zo ga can, in ba ku sani, ga can, ga can. Kaga su abin mamaki ne ko? Abin mamaki ne gare su. Shi yasa sun ga manzon rahama ya sta mamaki, ku to ga can, ku to ga can. To haka yanzu da yake karantar da su allolinsu, kamar da mun gani karatu ɗazu, allolinsu ba su amfani da su da komi. In sun shekara kiransu ba abin da sun kai musu, ba su yi amfaninsu. An ka nuna raunin allolinsu, an ka nuna raunin da allolinsu, allolinsu suna da rauni, ba abin da suka yi musu. To yanzu wannan shi ma ya za abin mamaki da manzan rahama ya to sai su ta nuna shi ga ‘yan uwansu ga sarwa. Shi ne Allah ya ce wa idza ra'aka allazina kafaru, yayin da wanda suke kare sun ga gane ka, Allah ya ce iya takhizunaka, ba komai suke roƙonka ba illa huzwan, sai izgili. Kai zo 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 mu je, zo mu je, kace kaga kace allolin mu mi, zo mu je. Sai manzo rahama gashi ya kusanto su, sai ga suna nuna shi ga junansu, a hadha alladhi yadhkuru alihatakum, a hadha alladhi yadhkuru alihatakum, wai gashi nan shine mai aibanta allolinku. Yazkuru shine ma'ana abin da ake nufi aibantawa, ba wai mai ambaton allolinku ba. A hadha alladhi yadhkuru alihatakum, shine ho gashi nan mai aibanta allolinku. Duk shekarun gada an kai ana bautar su, uwaye da kakanni, yanzu gashi nan da zakkawa tai ya hawa da aibanta su, wai ba su dace ba, gashi nan, gashi nan. To kaga su yanzu wannan zancen nasu me yake bayyanawa? Kamar kenan manzon rahama bai abin da yake bai dace ba ko? Kamar ya kamar alloli gumaka a ce ka aibanta su, ya kamar alloli a ce ka musu tawaye, gumaka da kansu a ce ka musu tawaye. To da Allah gumakan mi sun kai musu cikin gangan jikinsu, me ya amfanin su? To kuma su tare da wannan ha Allah ya ce wahum bi dhikrir rahmani hum kafiruna. Kuma su game da ambaton Allah mai rahama, game da imani da Allah mai rahama, game da tuna girman Allah mai rahama sun kahirce. To Allah da su da manzon rahama wannan abin aibantawa. Su ko ba haka ba? Su da suka ki ba, suka ki Allah, sun kai tawaye ga Allah. To yanzu ku ba ku san abin aibi ba, ba ku san abin da za a nunne ba ana aibanta ku saboda kun ki Allah da ya halice ku, sai wanda ya tawaye da gumaka shine abin mamaki. Yalla ku fahimci abin da nake nufi. To ga shine mamaki kenan, kai mamaki da wannan mutane, kai mamaki. Fama da haula ya alqawmi la yakaduna yafqahuna hadisa. Me yasa ma ba su da ganuwa? Kai yanzu ku ba ku san abin aibi ba, manzara ma ne zama abin aibi. Kamar da Annabi Ibrahim ya ce wa mutanensa, fa kaifa akhaf ma asharaktum bihi walakin asharaktum billahi ma lam yunzil bihi alaikum sultana. Suna ma'ana Ibrahim barazana wai ya ji tsoron allolinsu. Annabi Ibrahim ya ce mamaki, ya zan jin tsoron abin da kuke bauta, ya zan jin tsoron allolinku, ku ba ku ji tsoron Allah ba, na kuma hada shi da wani cikin bauta, kuma ku zan tsoro ko mi sun ga yi.
Ga Allah da iya kama ku ba ku cewa ba ku ji tsoro ne ba, ni sai in ji tsoron gumaka. To shine irin wannan misali. Ya ku ba ku za abin aibi ba, ku da kun ka butulce ma Allah da ya halice ku, sai wanda ya butulce ma gumaka, duwar wasu da kuke bauta, itacen da kuke bauta, shi ne abin aibantawa. To kaga shi kahiri haka ne yake. Ganna yake yana da wayo, bai da wayo, bai da wayo, bai da basira ko dai, babu hankali gare. Ganna shi shi mai wayo ne, hankalin bai da shi. Saboda in ka ce kana da wayo kuma baka da hankali, to wayon mahaukaci wayo ne? Ba wayo ba ne, ko haka ba? To haka ne su wayonsu, saboda babu hankali. Saboda duk wanda bai riƙe addini ba, bai yi bauta ga Ubangiji, babu hankali gare shi. Dabba ma ta yi shi hankali. Dabba, duk wanda kun ga bai bi Allah ba, dabba ta yi shi hankali. Shi yasa Allah yake buga misali irin waɗannan, inhum illa kal an'am. Allah ce irin wannan wanda ba su bautan Allah, wanda suke kayarce ma Allah, Allah ce kamar dabbobi suke. Wani wuri sai Allah ce kai balhum adallu sabila. Sun yi dabbobi bacewa, sun yi dabbobi bata. Saboda ita dabba ta san me bata. Yanzu in kana kiyon dabbobi da ka shiga gidanka su yi kuka, kenan suna tawado ko suna gaishe ka, ga mai basu, ga mai basu sun gane. To su ku ba su Allah da ke musu, sai sun ka manta da shi kawai suna bauta wasu gumaka can. To da Allah da su da dabbobi wai hankali kenan? Inda dabba ya san mai bata, amma su ba su Allah da ya halice su ba. Allah ya kare mu. Na'am.
خلق الإنسان من عجل. سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
To wannan aya za mu ba ta kusan ma'ana biyu, kuma kowace ma'ana tana ɗauka abin nan wannan bayani. Kun ga su wannan mushrikai suna gaugawa na cewa manzon rahama in annabi ne ya aiko azaba. Ayoyi da yawa Allah ta bayyana wa suna cewa ya qulu mata hazal wa'du in kuntum sadiqin. Gaugawa suke, yasta'jilunaka bil azab, gaugawa suke ma da azaba, in azaba gaske ne ta zo. Kaga suna gaugawa da me? Suna gaugawa da azaba, wai azaba gaske ne, azaba ta zo. To shine sai Allah ya ce kai dan adam kenan, khuliqal insanu min ajal. Dan adam kenan an halicce shi da son gaugawa, mutum ne mai son gaugawa. Kai yanzu Ubangiji zaka yi ma gaugawa ya zo da azaba in gaske ne? Mun gani cikin Suratul Anfal, daga hannuwa wasu ke yi, Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Kadiba dan adam, wai Allah in wannan Qur'ani gaske ne daga wurinka ne, yo mana ruwan duwatsu ko zo mana azaba mai radadi. Kadiba gauga dan adam. Saboda gaugawa suke cewa ajillana qittana qabla yawm al-hisab. In haka ne mu aka mana rabon azaba mutun nan duniya kake alkiyama. Kaga duka wannan gaugawa ce da azaba. To shine Allah ce khuliqal insanu min ajal. Adam kenan, an halitta dan adam da gaugawa. Gaugawa, akwai gaugawa cikin sha'anin dan adam. To kun ga wannan bayanin farko kenan, kuma ayoyi za su goyi bayan me? Za su goyi wannan bayani. To kuma akwai wani asar shi ma wanda ya zo, asar wanda ya zo wanda tun cikin tafsirin Suratul Baqara wajen halitta Annabi Adam, da Allah ya halicci Annabi Adam alayhi salam, an halicce shi kusan kwanaki 40 ko sama ga haka ba a busa mai rai ba. Yanzu gashi an fara busa mai rai, sai Allah ya faro busa ma Annabi Adam rai tun daga saman kansa. Kun sa Allah ya halicce shi laka, ga laka, an halicce shi laka, mutum gashi mutum amma laka ne, mutum mutumin shi ne na laka, kuma ga cikin aljanna. Sai Allah ya fara huro ma Annabi Adam, ya fara sa mai rai tun daga kansa, tun daga saman kansa. To duk inda rai ya shigo, duk inda ruhi ya shigo, sai wannan wuri ya zan jiki, ya zan gangar jiki, ya canza daga laka sai ya koma gangar jiki. To yanzu wannan rai da ya zo ga idanu Annabi Adam, babu abin da idanu sun ga nuna mai sai ɗaya itace aljanna.
Eh, ya ga abin da yake so, sai ɗayan itacen aljanna. To kuma yanzu ga rai, gashi ya taho, gashi ya taho, gashi ya taho, rai kin nan yana kawowa da ciki, kawai ciki ne ya buƙaci wannan, ya kamata ɗayan itacen aljanna shiga cikin shi. Adam kenan, Abul Bashar kenan, tun daga babanmu Annabi Adam. To wannan abu da ya burga shi fa, rai gashi ya zo, tun bai kada ci ne ba, sai zo ya zabura ya ɗibo ɗayan itacen aljanna. Allah ya ce khuliqal insanu min ajal. Tun wannan lokaci Allah ya ce khuliqal insanu min ajal, min na gaugawa. Da Adam kenan. Eh, an halarci da Adam mutum ne mai son gaugawa. To wannan gaugawar, to shine sai ɗiyan shi ya gadar da wannan ga ɗiya ne. Mutane, ɗan Adam akwai son gaugawa. Gadiba ɗabi'an mutum, abin ga nashi ne, ya san nashi ne zai same shi, amma zazzarniya. An ce za a kama, in hankuri za a kama ka. Kuma ƙarshen da wanda ce ma zai kama ba mutumin manza ba ne, ka san kai ka san shi, amma sai ka ta ga wani ga ana har yanzu da zo kun mance wani kuna ina. Kaga da Adam ko gaugawa, daman tsarin da Adam to ranar gire ranar zane mana, mutum ne mai son gaugawa. Khuliqal insanu min ajal. To in muka ɗauko wannan asarkin da ake ka kenan dangane da wannan, amma ka fassara ta da wancan bayani na gaugawa da su suke yi na cewa azaba ta zo. Yalla mun fahimta. To shine Allah ya ce sa'urikum ayati, ba gaugawa kuke yi ba na azaba ta zo. Allah ya ce sa'urikum ayati, zan nuna muku ayoyina, ku bar gaugawa. Sa'urikum ayati fala tasta'jilun, kar ku yi gaugawa. Shi ga Allah ai ba a neman abin in gaske ne ya zo. Allah ne fa, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ka gani, in ka ga dai Allah ya ƙyale, ya ƙyale ne lokacin abin ne bai yi ba, saboda maslaha ta ku kuma na sa mu gane. Na'am.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Allah ya ce wa yaquluna, kuma ka ji haro daga cikin zancen su na dai gaugawa. Wa yaquluna, Allah ce wai suna cewa mata hazal wa'adu, yaushe ne alƙawali? Ba ka ce ai muna alƙawalin azaba za a azabtar da mu ba? To mata hazal wa'adu, yaushe ne alƙawali yake? In kuntum sadiqin, kai Annabi Muhammad da sahabbanka, inda da gaske ne kuke yi, yaushe ne alƙawalin? Yaushe ne azaba za ta zo? To sai Allah ya karantar da su cewa
لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون.
Allah ya ce law ya'lamu alladhina kafaru, da a ce su kafirai sun sani, su wannan masu neman gaugawa azaba ta zo, Allah ta zo ka iya mai da ita. Allah ya ce in ta zo malahu min dafi'in, jinkirin zawa abu yayi, kar ka faɗi lalan magana ga Ubangijinka, kar ka faɗi magana ta izgili ga Ubangijinka. Allah ba ya son masu izgili, izgili bai da alkhairi. Ka bi abu a hankali, amma idan ana faɗa ma gaskiya ka ce duk abin da za a yi a yi, kun damu mutane, ba addu'a ba, in kuna son ku yi kaza, wannan duka jahilci ne, jahilci ne na mutane. Shi mutum yana izgili ga malumma addini, duk abin da za ku yi ku yi, duk iyaka ku yi addu'a, bayan addu'a mi kun ka yi, duk abin da za ku yi ku yi. Kaga wannan izgili ne da ayoyin Allah. Kamar kenan ka ce a roƙi Allah, Allah me iya yi? Tunda su ba Allah ne za su roƙo ai, ko ba haka ba? Ka gani? Ai shi yasa hatta ba ma irin wannan ɓangare ba ma, hatta ka ci abin mutum ya nemi haƙƙi ne kamar izgili, to kamar ka shiga musibar Ubangiji. Wallahi dan kai tsaye dai addu'a Allah na karɓa. Shi yasa da za ku auna rayuwar mutane, irin mutanen da an ta sani game da izgili, mutane masu izgili, sai ta gani Allah na ta jaraba su da abubuwa. Allah na ta jaraba su da abubuwa daban-daban, musibu daban-daban, saboda Allah ba su izgili. Allah ba su izgili. Inna Allah la yuhibbul farihin.
Mai takama da izgili Allah baya son sa. Da kaji ko an ce mutum Allah baya so ne, ka san ko ya tabe. Allah ka kare mu. Allah ka riƙa sanya mu ko da yaushe cikin bayun da kake so. Allah ka tabbatar da mu ko da yaushe a cikin bayun da kake so kana ƙaunar su. Na'am.
قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون.
Allah ya ce tambaye su, kulce da su, mai yakala'ukum, wane ne yake kare ku, wane ne yake tsare ku, billaili wan nahar, a cikin dare da ini, wane ne yake kare ku? Ba wanda yake kare ku in banda Allah. Allolin ku ba su kare ku. Wannan tambaya ce Allah ya musu, kuma sun san amsar. Yalla mun fahimta, sun san amsar, saboda sun san gumakansu ba su ke tsare su ba. Su da sun kai ma gumakan su ne ke tsare gumakansu, saboda kar a sace su, kar a yi musu aibi. Kadibin musiba malam, mutum ya sassaƙa abu da hannu ne, kuma yana tsaro, yana tsare da shi. Allah ya gaskiya, shi yasa Allah ya ce wahum lahum jundun muhdaruna. Su kansu masu bautan su ne rundunoni masu halarwa, suna tsara allolinsu. Ubangijin da ke tsare ka, ka ƙi bauta ta ka koma bautar wanda kai na za ka tsare shi. Tsara allolin suke yi, su zo su share su, su wanke su, su yi masu kwaskwarima. Kuma kullum a sa masu gadi suna tsare da su, suna kiyaye da su, kar a zo a sace Allah. In ma masu bautar shanu ne su ma haka, kar a zo a sace Allah. Ka san dai ko babu hankali, in ba hankali. To amma kaga Allah gaskiya shine ke tsare da bayu. Shi Allah ce qul man yaklaukum bil layli wan nahari min ar-rahman, ce da su wane ne yake tsare ku dare da ini min ar-rahman, daga Allah mai rahama? Wane ne yake tsare ku daga Allah? Da kaddara ma Allah ya jarabe ku da azaba ta, to akwai mai kare ku da ita da azaba Ubangiji? Babu. To har yanzu tsaron da kuke ciki, wane ne ke tsare ku? Wannan Allah ne. Shi yasa wannan duka irin tsaron da aga ƙasa, to a ta roƙon Allah su wanda suke tsare da iyakokin ƙasa, a tai musu addu'o'i na alkhairi, a tai musu addu'o'i na alkhairi, Allah ba su ƙarfin gwiwa su dawwama su tabbata wajen tsaron ƙasa. Amma mu sanya mu zuciyoyi mu cewa Allah ne a tsare da ƙasa, mu sanya mu zuciyoyi mu cewa Allah ne a tsare da ƙasa. Ba wanda ya tsare mu ƙasa in banda Allah. Yalla mun fahimta. Wacce hayya ce wadda shari'a ta yarda ka riƙi sabab, ka riƙi mataki wanda Allah zai tsare ka. Yalla mun fahimta. Kamar dukiyarka ce, kana da shago, saboda dogaro ka ce za ka baro shagon ka to masallaci, ka baro shi buɗe, ka ce ka dogara ga Allah. A'a, riƙi sabab na tsaro, Allah ya tsare ma abin. Liƙe yanda an ka ce, liƙe shagonka, in akwai ɓare sa masu gadi. Yalla mun fahimta. Wannan shari'a ta yarda, ba ta kore tauhidin ka ba. Sa mi yake cewa kamera saboda sekire, duka wannan shari'a ta yarda, amma ka san da mai tsaro shine Allah. Zuciyarka ta saya ma mai tsaro shine Allah. Allah shine ke tsare da bayonsa, shi ke tsare da kowa duniyan nan. To shine Allah ke karantar da su, tambaye su wane ne yake tsare da ku a cikin dare ko a cikin yini, wane ne yake iya tsare ku daga Allah mai rahama? Duka ma'anar da ka bata ma'ana ce wadda maluma sun basuwa. Ko ka ce wane ne yake tsare ku daga azaba mai rahama idan ta zo, ko wane ne yake tsare ku dare da yini in banda Allah mai rahama? Allah ya ce bal ka bari, hum an dhikri rabbihim mu'riduna, su game da ambaton Ubangiji suna kawar da kai, suna kawar da kansu game da ambaton ubangijinsu. Allah ya kare mu. Na'am, bismillah.
أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون.
Allah ya ce am lahum alihatun, su wannan mushrikai ko suna da wasu alloli, suna da wani abin bauta wanda tamna'uhum, za ta iya kare su, za ta iya kare su daga musiban mu, za ta iya kare su daga azaban mu. Suna da masu hana idan mun ka nuhe su da azaba, suna da masu hana wannan azaba ta zo.
Ba su da. To shi ne Allah ce ko suna da wannan alloli masu hana su daga zawa azabanmu, idan azabanmu tattahi su tare? Kaga amsa ita ma bayyana take, ba su da. Ba su da wasu allolin da ke iya kare su daga azabar Ubangiji. Allah ya ce la yastati'una nasara anfusihim, su kansu allolin, Allah ya ce wallahi ba su samu ikon su kare kansu daga azabanmu, ba su iyawa. Allah da kake gani abin bauta ne, shi kana ya azaba ta Allah ta zo bai ya kare kanshi, bai iyawa. Kaga dai wannan kawai ya isa dan adam ka aje ka huta, ka san da ba mai yi sai Allah, ka san da shi Allah la mani wa ne lima a'taita wala mu'tiya ne lima mana'ata wala yanfa'u zal jaddi minkal jadd. Ba mai iya kare ka da azaba Allah, ta yanda kuma in Allah ya kare ka ba wanda ya saya ka cikin musiba. Dan gashi Allah ya ƙalubale dukkanin wasu abin bauta fa, dukkanin wasu abin bauta ne Allah ya ƙalubale, da gumakansu da aljannunsu da kowane irinsu. Shine am lahum alihatun tamna'uhum min dunina, ko suna da wasu abin bauta, suna da allolin da ke iya kare su min dunina daga gare mu, ko kace za su iya kare su min dunina kuma bayan mu. Suna da wasu allolin masu kare su wanda ba Allah ba, ko wanda za su kare su daga Allah, akwai su? Allah babu su. Allah ya ce dan ka san da ba su iya kare ku in ban da Allah, ba su iya kare ku daga kuma musiba, daga azaba wadda ta zo daga Allah. Allah ya ce su kansu la yastati'una nasara anfusihim, su kansu ba su iya taimakon kansu. Idan azaban mu ta zo, wallahi ba su iya taimakon kansu. Allah ya ce wala hum minna yushabuna, haka kuma ba su da wata gata a wurin wanda za su samu wasu, a ce saboda alhurmarsu a bar a raga masu wani. Yalla mun fahimta, ai kun sa akwai alhurma. Idan mutum na da matsayi a wani ma'aikata, sai shi yi masu wani alhurma. To su ba su da alhurma ga Ubangiji, wanda ta sanadiyar wannan alhurmar a ce a raga muku. Ba su da, ta yadda ba su iya kare kansu, kuma ba su da alhurmar da za su kare wasu. Shi ne abin da Allah yake nufi, shi ne walahum minna yushabuna. Kuma ba su kasance gare mu so ya tsamo wasu cikin musiba, ba su iyawa. Allah ya kare mu. Na'am.
بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر. أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون.
Allah ya ce bal ka bari su wannan masu izgili Qurayshawa, Allah ya ce matta'ana haula'i, su wannan Allah ya ce jiyar da su daɗi ne mun kai, mun jiyar da su daɗi ne. Qurayshawa sun samu daɗi saboda kun ga tarihi yanda Annabi Ibrahim ya musu addu'a ko Allah kuma ya sai ya cikin aminci, ga aminci ga abinci, Allah zai at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. To shine Allah ya ce bal ka bari matta'ana haula'i wa aba'ahum, mun jiyar da su wannan daɗi ne da iyayensu, mun jiyar da su daɗi ne hatta qala alaihim al'umr, har sai da shekaru sun ka tsawaita. E kasan ɗan adam iya jima cikin nema sai ya manta da wahala, sai ya manta da ko ana wahala, sai gama in ba Allah ya tsare ba izgili zai fara yi. Eh, duk wanda bai kai matsayinsa ba sai ya ga sakacin shi ne, ai shi kwarewar shi ne yasa ya samu wannan matsayin. To shine Allah ya ce jiyar da su daɗi ne da su da iyayensu, hatta qala alaihim al'umr, har sai da shekaru sun ga tsawaita, sun samu shekaru masu yawa. Allah ya ce afala yarawna, wannan kamar Allah na karantar da su, to dan kuna cikin wannan daɗi kuna tamma haka ne zai dawwama, haka ne daɗin zai dawwama. To shi sai Allah ya kawo musu tushen su ƙasar. Ƙasa ba ita ce tushen Adam ba? Dan ka san da kai kanka yanzu da kake ganin kana cikin ƙuruciya, kana cikin lokacinka, akwai tawaya. Allah na tawayewa. Wa man nu'ammirhu nunakkisuhu fil khalqi. Allah ce afala yusiru ko yaqilun. Allah ce duk wanda mun karaya, mun raya shi, nunakkisu fil khalqi, akwai tawaya, akwai tawaya cikin halitta, akwai tawaya cikin rayuwa.
Akwai tawaya, ba haka za ka dawo ba da ƙarhinka. Wata ran ƙarhin nan sai a neme shi a rasa, ka kasance kuma wani iri, ka tsufa ko rashin lahiya da sarwasu. To sai Allah na so ya karantar da mu, ba wai kai da Adam ba, tushen kuma ƙasar ba ya ce tushen mu ba. To sai Allah ya ce a'a, afala yarawna, shin ba za su yi dubi su ga annal arda, anna na'atil arda, mu muna zakke ma ƙasa, ƙasan ma ba mu barin ta haka yadda take. Na'atil arda, muna zakke ma ƙasa, nanqusuha, muna tauye ta, min atrafiha, daga geffanta, geffen ƙasa. Allah ce muna tauye ƙasar, ƙasan ma muna tauye ta, muna rage ta. To ina da ɗan adam? Shi yasa in kana da ƙarfi, wata ran sai tsufa ya zo, rauni ya zo. In ma wadata ta, talauci yana nan. In lafiya ce, akwai rashin lafiya. Duk abin da Allah baka akwai kishiye shi. To ƙasan ma gashi muna tauye ta. Allah ya ce to afahumul ghalibun, inda ƙasar ba ta buwaye mu ba, mun tauye ta, to su buwaye mu za su yi? Yana ba fahimta shine afahumul ghalibun, to su rinjaye mu za su yi? In mun ɗauki wannan ma'ana, ko ma'ana ta biyu, har anna na'atil arda nanqusuha min atrafiha, har Allah na tauye ƙasa. Daga cikin tauye ƙasar da Allah yake yi shine mutuwan malumma. Allah na tauye ƙasa da mutuwan malumma, da mutuwan mutanen kirki masu alkhairi. Sai ga an ce ma ai ga wani babban malami can ya mutu, mai aiki da abin da yake karantawa, mai kwatanta adalci, mai iya ƙoƙari, yana ƙoƙarin ibada. To sai ga samun iri ne, to kuma akwai aiki, amma yi da gurbin shi akwai aibi. To kaga su al'ummar da anka yi ma wannan rasuwa, ƙasar da anka yi ma rasuwa wannan babban malami, kaga an tauye ta, an tauye wannan ƙasar. To haka mutumin kirki mai alkhairi, mai tausayin bayo Allah, mai taimaka ma bayo Allah cikin al'umma, in Allah ya karɓi rayuwa ta yi, to kaga an tauye wannan ɓangare, kuma an tauye wannan ɓangare da yake rayuwa, inda yake rayuwa yana yi musu ihsanin nan, to an tauye su. To yanzu samun mai maye gurbi ne, to shi ma akwai aiki. To duk wanda yana cikin faɗin Allah ya ce muna zakke maka ƙasa, muna tauye ta, da mutuwan mutanen kirki masu karantar da al'umma, masu ilimi ko masu taimaka ma bayan Allah. To kaga dai ta kowane ɓangare dai Allah na karantar da mu, ashe yanda kuke nan kuna cikin ni'ima, ba nan ni'ima za ta dawomuwa ba. Dan ga wani can wanda ya yi ku ni'ima, ya yi ku jin tsoron Allah, Allah ya karɓi rayuwarsa. To ku haka za ku dawwama? Shi yasa kenan ta kowane ɓangare ka fassara wannan aya, fassara ce mutawatira, maluma sun fassara haka. Na'am, sai ayar ƙarshe.
قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون.
Na'am.
ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا، ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Allah ya ce kul, ka karantar da su cewa inna ma, abin sani ni manzon rahama, unzirukum, ina muku gargaɗi ne, bil wahayi, da wahayi daga Ubangiji. Gargaɗin da kai muku wahayi ne, duk abin da ke faɗa muku wahayi ne daga Allah. To kaga wannan kamar karatun mu na ɗazu shi ke karantar da ka duk abin da ake karantar da mu na sunnan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam wahayi ne daga Allah. Saboda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kuma mun karantar da ku cewa Allah ya ce manzon rahama da ya faɗi abin da ba shi ba ne yayi ma wahayi, ba abin da mun kai mai wahayi ba ne ya faɗi, to Allah ya ce da mun kama shi. Inda ya kirkira wani abu wanda ba mu mun kai mishi wahayin shi ba, Allah ya ce da ya kama shi. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Allah ce da a ce manzon rahama ya faɗi wani zancen da ba mu mun ka ce ya faɗi ba, Allah ce da mun kama shi. To muhallin shahid, Kenan ashe duk abin da annabi ya faɗi magana ce daga wa? Wahayi ne daga wa? Daga Allah. Dai ya ce inda ya faɗi abin da ba mun kai mai wahayin shi ba, da mun kama shi. To ashe shi ke karantar da kai sunna tabbatatta, wannan wahayi ne daga Allah. Duk abin da ya tabbata ga annabi, sunna fi'iliyya ko sunna qauliyya ko sunna taqririyya, wannan wahayi ne daga Allah. Ya ce sunna qauliyya, abin da annabi ya faɗa, ko ya ce wani aikata kaza. Sunna fi'iliyya, wanda annabi da kai ne ya aikata. Sunna taqririyya, abin da annabi ya ga ana yi bai ce a bari ba. Dai inda abin da ya saba shari'a sai annabi ya ce a bari. Yalla mun fahimta. To duk wannan shine sunna ta manzon rahama, kuma wannan wahayi ne daga Allah. Annabi ya ce an bani Qur'ani da iri ne tare da shi. Tashe mu ji tsoron Allah, mu bar ƙaryata sunna ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shedan ya fisgi da yawa daga cikin mutane. Kaga mutum da ganin shi kai da kan kasan dai bai da wani abin nan alama ta wani yayi karatu, bai da wani alama za a cewa wani masani na, ya san addini, ya san kaza, ya san kaza, kawai ra'ayi ne ga wannan yi, kawai sai karyata. Da ka gani kaga bai da alaka da karatu, amma shi ke karyata hadisan manzon rahama. Dan Allah, wannan ba musiba bace? Ba musiba bace? Eh, Allah ka kare mu. To shedan yayi fashi da yawa daga cikin mutane, musamman cikin matasa. Allah ku za hankali, aqidu suna ta shigowa, lalako aqidu suna ta shigowa, ga aqida ta shi'anci suna ta shigowa al'umma. To idan babu karatu, ba a karatu, kaga sai mutum ya samu kai ne cikin lala aqida. Allah ya kare mu. Yasa mu kiyaye, mu kiyaye. To shine Allah ke karantar da mu cewa manzon rahama ya faɗa musu cewa ni ina muku girgidi ne da wahayi. Sai Allah ya ce wala yasma'u summu du'a. Allah ya ce wala yasma'u, duk kiran da zaka yi annabi, Allah ya ce ka sani ba zai ji ba, as-summu kurma ba zai ji ba addu'a a kira, kurma ba zai ji kira ba. Allah ya ce idza ma yunziruni, yanda ake musu girgadi. Kenan kurame in ka shiga daga sauti ba su shinka. Yalla mun fahimta, in ka shiga daga sauti ba su shinka. Ai shi yasa ya Allah misalta wa abinna wa masal ladhina kafaru ka masal ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaa summun bukumun umyun fahum la yaqilun. Misali wanda ya zo yana wa'azi ga kafirai, misali ne kamar mutum da ya zo na cikin dabbobi yana daga sauti yana wa'azi yana magana. To kaga sai Allah ya siffanta su dabbobin nan ba su jinka, ba su gane abin da kake hodi, sun yi dai kana daga sauti, ba su abin da kake hodi ba. To haka ne kahirai, in ka shekara wa'azi cikin su ba su fahimtar ka. Allah ya kare mu. Sai gobe mu tashi kan wannan aya, sai mu ci gaba tunda tana da ragowar bayanan da ba mu ba insha Allah. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna, ya ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Ya Allah, bayonka muke, ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah.
Wani abokin da yake wajen Ibadu Rahman.
Eh.
To shi ne kira ya ce sa ga ba da ana sa da ya sa.
Awo.
Akwai wani lokaci da aka kame ma yaro.
Subhanallah.
Aka kame yaro kuma aka kira mutum aka ce sai ya ba da kuɗi.
Subhanallah.
Nan wajen Ibadu Rahman.
Nan garin gama kidnapping ya fara nan ma. La hawla wala quwwata illa billah. To wannan bawan Allah mai bara addu'a, kun dai shi wani dan uwa ne da yake na Ibadur Rahman, ya ce in za a liƙe tafsiri yana bara addu'a saboda dan shi an ka kame, wai kuma an kire shi dole sai ya ba da kuɗi. Wannan musiba yan ta fara shigo mutane, ai ko an shiga uku. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare musulmi gaba ɗaya daga irin wannan fitintunu. Subhanallah, Allah ya shirar da mu, ya shirar da mu. Kaga duka wannan rashin addini ne, rashin addini ne. Kaga dan adam wai ka kame mutum dan uwan ka dole sai an ba da kuɗi. Duka wannan rashin addini ne da sanya duniya gaba. To Allah ya shirye su in ma shirwa ne, in ba shirwa kuma Allah ya yi musu abin da ya dace da su. Duk masu son irin wannan hanyoyi suna gan sai ta wannan hanyoyi da zace abinci, in ma shirwa ne Allah ya shirya da su, in ba shirwa Allah ya kada sharrin su daga musulmi, Allah ya kada sharrin su daga musulmi. Shi ko wannan yaro a cikin hannunsu Allah ya kubuto mana shi, Allah ya kubuto mana shi. Duk wanda ba shiga hannayensu ba Allah ya kare su.
Da dukkanin wasu masu irin tunani nasu, Allah ya kare musulmi daga sharrinsu. Allah ya tsare mu da tsaronsa, Allah ya tsare mu da tsaronsa, Allah ya tsare mu da tsaronsa. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, don masu nufata wannan ƙasar tamu da shari da bala'i, in ba shirwa ne Allah ya shirar da su, in ba shirwa Allah ka haɗa shirin su gare su ya Allah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.